الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ga ɗan uwanmu, suna Baban Islam, daga birnin Brussels ko daga can Belgium, Belgica, ya kawo mana ziyara da shi muka yi sallar Juma'a a nan Masjidin Sahaba a nan birnin Kano kan titin masallacin. To, nasiha ta da zan yi mana, musamman 'yan uwanmu da ke zaune a waje. Kun gani, Allah yakan yi mutum a wuri kaza, ya kai rayuwar shi a wuri kaza, kuma in ya ga dama mutuwa a wuri kaza. Wannan na Allah ne. To, Allah ya kaddara muku rayuwa a wannan wurin. Ku kiyaye abubuwa kamar haka. Ku tsara aƙidar ku duk yadda za a yi, ku tsara musulunci. Kar ku bari rayuwa a Turai ta ruɗe ku. Duk mutuwa za mu yi. Saboda haka ku kiyaye. Saboda na san yadda rayuwar Turai yake gwargwadon hali. Za ga ba magana addini, ai an ci gaba, ko da sun ce Kiristoci ne, ba gaskiya suke ba. Suna bin ka'idar secularism, a ci duniya da tsinke. To ku mai da hankali. Na biyu, ku sa ido kan 'ya'yanku. Ku mai da hankali, ku sa su a islamiyoyi, ku ringa ɗauko su zuwa masallatai ana sallah da su. Salloli biyar, sallolin Juma'a, ku kiyaye. Matanku ku tabbatar suna kiyaye hijabi. Tunda kuna Turai, Turai yani gidan yanci ne. Mutum zai sa kayan shi yanda ya ga dama, ba mai matsa mai, sai dai in mutum ya ki, sai in an sami inda yake akwai kuntatawa. To na san ba a samu, ba a rasa matsala nan da can. Sannan na huɗu na baka a gurguje ne, dole ku dage ma neman ilimi. Zaman ku in kana Nigeria, kana Ghana, kana Niger, kana Cotonou, kana Cameroon, kana ko ina, yau ƙasa ba ta Allah ba ce? Dole ku dage ma neman ilimi, a samu malamai cikin ku, a samu mahaddata Qur'ani cikin ku, a samu malaman hadisi. Ku ringa dagewa kuna magana da Arabiya, yaren Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan wasiya ta gaba, ku ringa kawo ziyara gida lokaci lokaci. Dole ne ka je neman abinci, amma dole ne ba za ka mance da gida ba. Daga Najeriya kake, ka kawo ziyara lokaci lokaci, kuma shiga na Accra kake ne, Tamale kake ne, kana Niamey ne, ko Tillaberi, ko kana ko ina ne dai, kar ka mance kawo ziyara gida lokaci lokaci. Sannan abu na gaba, a inda kuke, a Belgium ko a England ko a France ko Portugal ko Italy, duk inda kuke, ko America, babu laifi ku shiga cikin harkoki na 'yan ƙasa ɗin don a dama da ku. Ba na ce ku shiga siyasa dumu-dumu, a'a, kar ɓata muku rayuwarku. Amma alaƙar da za ta sa ku sake ku yi addinin ku, kar a yi amfani da ƙarfin mulki a ƙuntata muku, shi nake nufi. Ku saba da duk wanda za ku saba da shi, ba ku buƙatar abun hannun shi, amma addini. Kidahumanci ne, wasu suna tsammanin cewa ainihin siyasa ai ta ƙaza mutane. La, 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 la. Gwargwadon nagartan abu shi za ka. Saboda haka a wannan wurin ku shiga cikin harkoki da suka dace. In kuka kaucewa daga addini, ku fitar kansu. Wannan muhimmin lamari. Sannan ku haɓaka tattalin arziki, ku shiga businesses. To ga kuma in za ka yi business neman kuɗi, dole ka saba da wani. Sukan gaya min a America cewa, "Malam, in muka gamu da matsala, za mu haɗu da ainihin mayor ya taimaka mana." To mayor kafiri ne. Ashe kaga sai ka saba da shi kenan. To wannan inda za ku saba da su, su goyi bayan addinin ku, muhimmi. Idan ka je misali New York, a nan Bronx, kila ka sani, akwai masallacin 'yan ƙasa. Nan na fara tafsiri 2015 ɗin har 16. Kana wurin ko? Ka je wurin? To kaga sukan yi tarurruka kuma su gayyato 'yan siyasan su zo. To ashe in kana ƙasar mutane, ka zauna da su lafiya. Ko kai ne ka zauna ƙasar Inyamurai, sai ka haƙura ka zauna kan dokokinsu in bai taɓa addinin ka ba, don ka zauna da kowa lafiya. Shi nake nufi a nan. Sannan abu na gaba da zan ƙara jaddada muku, ku haɗa kai, ku so juna, kar ku yi hasada, kar ku yi ƙyashi, kar ku dinga rigima da junanku. Kuna ƙasashen baƙi ne, sannan kuna rigima, kuna kusan kuna wato bayyana asirinku ne tsakanin mutane. Sannan ku dage ma sunna. Duk yanda za a yi sunna. Na yi farin ciki kuna da majalisar sunna ta Turai. Duk shekara su Sautu Sunna, ya ƙwarai, su ainihin su Bature. Kullum Ramadan sukan turo mu ta abin nan da shi da Nuruddin da ke Sudan yanzu nan. Kuna wannan ƙoƙari da Tawfiq. So ku dage makarantar da sunna.
Kar ku daga inci ɗaya in aka ce sunnan Annabi. Allah ya albarka, Allah mai da kai lafiya, Allah ya samu dace.
Daga ƙarshe ina son ce, Sheikh, ina son ka dan Allah.
Wallahi ni ma ina son ka yanda ka so ni. Allah ya so mu gaba ɗaya. Dukkan kunan Allah ya so mu gaba ɗaya. Barakallahu fikum. Hayyakum. Wafaqakum Allah. Allah ya krimika. To la bas, tafaddal. Barakallahu.